Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 36. Da bas ta zauna akan tiles ɗin ɗakin, har lokacin jikinta rawa yake, ga hawaye da yake ta zuba a idanta. Tun da take da Imran bai taɓa yi mata irin wannan tsawar da faɗan ba. Ita bata ɗauka ya iya faɗa ma haka ba. Lalle ta bata mishi rai sosai, tunda shine yana gani tana kuka bai tsaya ya saurare ta ba. Ya ci gaba da faɗan sa yana yi mata tsawa. Duk sai yanzu ita ma ta ji bata kyauta ba. Abin da ta yi a matsayinta na matar aure bai kamata ta ƙyale Musin har ya riƙe hannunta ba. Amma ai ban san zai zo ba. Ban san ya aka yi san gidan nan ba, kawai na gan shi ne zaune. Kawai na gan shi ne zan ɗauke shi na fita da shi ne. Astaghfirullah, Allah na tuba ka yafe min, ban san lokacin da ya riƙe min hannu ba, gashi na ɓata ran yaya kuma na kwashi zunubi. Ta faɗa a fili tana kuka sosai don ba ƙaramin tsorata ta yayi ba. Shi kuwa Imran wani irin bakin ciki yake ji a zuciyarsa, ji yake kamar ya kashe kansa ya wuta da abin da yake taso masa daga cikin zuciyarsa. Da ya rufe ido Jannat yake gani hannunta a cikin na Musin. Sai ya ji wani abu mai kaifi ya tokare mishi zuciya yana sukarsa da ƙarfi. Wayarta da take hannunsa ya cilla akan gadon ɗakin yana wuce. Ragowar ruwan da ya sha magani ya ɗauka ya kurara a fuskarsa ko zai ji sanyi, amma ji ya kamar ya zuba ruwan zafi a fuskarsa. Hakan ya sa shi cillar da robar ruwan yana jin ɗaci yana mamaye harshensa. Ya Jannat take so na yi ne da raina, kashe ni take so ta yi ne ko me? Ya Allah ka kawo min sassauci cikin sabuwar jarrabawar da na shiga. Abin da ya furta kenan yana sauke numfashi yana ƙoƙarin saisaita fushinsa. Amma ya kasa, bugawa zuciyarsa take yi da mugun gudu har yana jin sautin bugun hakunnansa. Rintsa idon sa ya saboda sarawar da kanshi yake yi. Da sauri ya zauna yana tunanin abin da ya kamata, amma ya kasa tuna komai saboda bacin ran da yake ciki. Tabbas da ya kasance mai son dukan mata yau da babu abin da zai hana shi bai faffasa mata jiki ba. A can falo kuwa Nafisa ce take tarabka sallama, amma shiru babu wanda ya amsa, sai abinci da yake a yashi a wajen. Allah ya taimaka ma bai zube ba. Murfin abincin ta ɗauka ta rufe, ta ɗauki basket ɗin ta ajiye shi waje ɗaya, ta ci gaba da sallama. Jannat da ta jiyo ta ta zumbur ta miƙe ta fito, suka haɗa ido ta ƙarasa gare ta da sauri ta rungume ta tana kuka. Nafisa ce ta ɗago ta daga cikin ta ce, Jannat lafiya kike kuwa? Bata ba ta amsa ba, ta ji hannunta suka shiga ɗaki tana ci gaba da zubar da kwalla. Zama suka yi a gefen gado kafin Nafisa ta kuma cewa, Jannat me ya same ki ne wai? Bata ba ta amsa ba sai kuka da take yi. Nafisa bata hana ta ba sai da ta kukan mai isar sannan ta ce, wai me ya faru ne haka? Cikin kuka ta ce, an aura min yaya ban sani ba, an kawo ni gidansa ban sani ba. Yanzu ya zo yana taimakon faɗa kamar zai dake ni. Yaya baya so na. Abba ya haɗa na aure da shi, ni ma Musin ne a raina. Nafisa me ya laifina dan Musin ya zo gidan nan yau? Ni fa ba ni na gayyato shi ba, kawai ni maganin sa ne. Amma yaya ya dinga min faɗa kamar zai dake ni. Nafisa ce ta ce, ya dake ki? Ta girgiza kai ta ce, bai dake ni ba, saura kiris zai dake ni. Tsaki ta ja ta ce, ai na so ya dake ki. Yanda zaki da kuki ji a jikinki ko zaki kiyaye nan gaba. Yanzu ke Jannat har sai an ce miki yayanki yana son ki zaki tabbatar? Duk irin tarin kula da damuwar da yake nuna a kanki, yi duk bai isa ya nuna miki ƙaunarsa a gare ki ba. Na sha faɗa miki lokacin da ban san ba ciki ɗaya kuke ba. Na ce gani nake kamar soyayya kuke yi. Amma ganin yayanki ne shi yasa kawai nake sharewa. Wallahi ban taɓa sanin baki da hankali ba Jannat sai yanzu. Ai wallahi in ni ce ya Imran ɗin dukan tsiya zan miki nan gaba kya kiyaye. Jannat ce ta dago ta kalle ta da mamaki ta ce, to ni me na yi? Musin ya zo ban san shi ba ne. Na fita ya fara min kuka yana cewa yana so na zai ɗauke ni. Zan ɗauke shi ne na fita da shi daga gidan? Uban Musin ɗin da uwarsa. Yi, Musin ɗin sanki yake yi, an faɗa miki? Ki tuna haɗuwar ku ta bayan mana, a gaban kowa yake cewa ya tsane ki, baya son ki, baya son mai son ki. Amma yau akan sa kike kuka har kike ganin ya Imran bai kyauta miki ba. Ki a ganin ki da ya shigo ya gan shi me zai ce masa? Shiru ta yi bata ba Nafisa amsa ba, ta ci gaba cewa da auren ki Jannat wani namiji ya zo cikin gidan kika tsaya kina sauraron sa. A yanda kika ce ba da sanin ki ya zo ba, da kika gan shi sai ki dawo ɗaki ki kulle kanki, ki ɗauki waya ki sanar da Imran ɗin ko abbanki. Ko da baki sanar da shi ba ya zo ya gan shi a falo, ke kina ɗaki zaki san ce zai san cewa kin san darajar auren sa da yake kanki.
Amma ya zo ya ganki a tsaye kusa da shi, wataƙila ma ya riƙe hannunki. Sai kawai ya tsaya yana kallon ku ko? Da yake ba shi da kishi, bai san abin da yake yi ba. Ki gode wa Allah ma da iya faɗan ya miki bai zarge ki a zuciyarsa ba. Kin bani mamaki wallahi Jannat, ban ɗauka abin naki ya kai haka ba. Kwana biyu da aure kacal kin fara bata wa mijinki rai akan wani banza Muhsin. So kike yi ya sake ki kenan shi ya aure ki ko? Nafisa, ina son Muhsin. Har yau na kasa karɓar yaya a matsayin mijina. Zuciyata Muhsin take so, kuma ya ce min na yi haƙuri zan mallake shi, zai aura min shi. Yanzu kuma ya ce ya fasa, ya zan yi? Ta faɗa tana kuka. Baki Nafisa ta saki tana kallon ta har ta kai ƙarshe kafin ta ja tsaki ta ce, ke ba tantama nake ba ma Jannat, baki da hankali. Yanzu ke da kan kike zuwa ki ce mishi ya sake ki ki auri Muhsin? Wallahi kika sake Imran ya kubce miki, kin yi asara babba ba karama ba wacce ba za ki taɓa mayar da ita ba har abada. Muhsin da kike wa ganin ba san kike ba, in kina musu ki tana haɗuwar ku ta farko za ki gane amsar ki. Imran kuwa shine ya rene ki, da son ki ya tashi ya kawo har yanzu. Yana son ki san da babu wani ɗa namiji da zai yi miki shi har abada. Kuma wallahi kika rabu da shi baki san abin da kike yi ba, kuma kin zama butulu ba. Ban san me ya faru ba tun farko, amma a yanda na fahimta iya zama da ke na fahimci shine komai naki tun kina karama. In ma zuga ki ake, wanda yake zuga ki cutar da ke yake, don ba gaskiya yake faɗa miki ba. Ai ko da Imran baya son ki, tunda yanzu mijinki ne, zancen Muhsin ya wuce. Abin da ya kamace ki, rungumar mijinki zaki domin Allah ya miki zaɓi irin wanda iyayenki suke miki addu'a. Amma ki abin da kike ga dama Jannat, dan na san baki ɗauki kalamina da muhimmanci ba. Ki ta yi, nan gaba za mu ga waye zai zubar da hawaye. Shiru Jannat ta yi, bata ce komai ba, dan jikinta yayi sanyi da kalaman Nafisa. In ya wuce ki je ki ba shi haƙuri in kin ga zaki iya, kar abin ya miki yawa, ga fushin miji ga zanubin magana da wani banza da kika yi kina mata aure. Ni kin ga tafiya ta, ta faɗa tana miƙewa, bata jira mai Jannat ɗin za ta ce mata ba. Ta ficewar ta daga ɗakin domin iya haushin Jannat ta bata shi ba kaɗan ba. Jannat kasa motsawa ta yi daga inda take, sai duniyar tunanin da ta fa cikin tafiyar tata ta tabbatar ta yi babban kuskure sauraron Muhsin da ta yi da aure a kanta. Amma babu yanda za ta yi tunda ta riga ta aikata, sai dai a kiyayi gaba. Haka ta karaci zaman ta ɗaki, bata jiyo motsinsa ba, ita ma kuma bata fita ba. Dan ita tsoron shi ma take ji. Sai da ta sallar lasar a ɗaki tana zama kawai, ita ba waya ba balle ta ɗauki mata kewa. Sannan ga yunwa. Abincin da ya shigo da shi ɗazu ta kalla yana aje, da alama ba taɓa ba. Ga wani kuma an sake kawowa, da alama ya fita ya karɓa wajen ɗan aike ne. Ƙarasa ta wajen abincin, ta buɗe ta zuba kaɗan, ta zauna ta ci, amma zuciyarta babu daɗi. Idanta kuma yana kan ƙofar ɗakin da yake. Buɗe ƙofa ta ji an yi, hakan yasa ta sake kallon wajen, amma ba daga nan ba ne. Daga bayanta ne, hakan ya saka ta juya. Shi ne ya shigo, da alama daga masallaci yake. Ko kallon inda take bai bai wuce ya shiga ɗaki. Sai kuma ta kasa nutsuwa, tsoro da fargaba suka ƙara zuciyarta. Yau yayi ne ya ganta ya share ta, bai ce mata komai ba. Ajiye abincin hannunta ta ta miƙe ta isa inda abincin yake, ta zuba a plate da yawa. Ta saka spoon ta ɗauki ruwa ta nufa ɗakin, jikinta yana rawa saboda tsoro. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Inda yake zaune ta karasa tsoro ta ce, "Ya ga abinci." Bai kalle ta ba balle ta saka ran ma zai amsa mata, sai ci gaba da danna wayarsa da ya ba tare da ya ce mata kanzil ba. "Yaya," ta sake faɗa tana kallon shi. Nan ɗin ma kuma bai kalle ta ba, sai fuskar sa da take a tamke matuƙa. Ganin hakan yasa ta ajiye mishi abincin a gefe, ta juya da niyyar barin wajen. "Zo ki ɗauki kayan ki, bana so." Abinda ta ji ya furta kenan ba kuma tare da ya kalle ta ba. Juyowa ce ta ce, "Amma ya kana da ulcer fa, kuma ko breakfast ba kai ba. Ga har yamma ta yi." "Na ce ki zo ki ɗauke, bana ci ko?" Ya sake maimaita cikin kakkausar murya yana kallon wayarsa. "Amma yaya." Cikin tsawa ya katse ta yace, "Na ce ki zo ki ɗauke ko?" Ya faɗa cikin tsawa, muryar shi tana amo. Sai da ta firgita, ba musu ta da ta ɗauka ta fita da sauri, ko waiwaye ba ta yi ba. Tana fita ya sauke ajiyar zuciya, yana jin zafin tsawar da ya mata, amma babu yanda ya iya, dole ya daure ya nuna mata kuskurenta kan abin da ta aikata. Har dare bata sake ganin shi ba, ga kuma Bata ga kuma ya ci abinci ba. Duk hakan ya dame ta har ta yi bacci tana tunanin kar ulcer ce ta tashi. Shi kuma sai da ya tabbata ta yi bacci sannan ya fito ya zo ɗakin ya ganta tana bacci. Hankalinsa ya kwanta ya koma. Sai a sannan ya samu ya kunna gas ya tafasa ruwan zafi ya sha tea ya ci abincin kaɗan. Ya koma ya kwanta. Washe gari da wuri ta tashi dan ɗan aiken da ya kawo musu abinci ma ita ce ta karɓa, sanye take yin komai. Dan ta yi mafarki da Musin yana ta kuka yana kiran sunanta. Hakan shine sake saukar mata da kasala. Har ta wanka ta karya bata ji motsinsa ba kamar jiya. Ta ɗauki kofi ta zuba mishi tea, ta zuba dankalin da aka kawo musu a plate. Ta ɗora a tire zuwa ɗakin. Kamar ko da yaushe yana zaune a gefen gado yana tunani. Ta shigo da sallama, sai da ya sauke ajiyar zuciya domin idanuwansa ita kaɗai suke sha'awar gani. Amma ya daure saboda kuskuren da ta yi mishi. Amsa sallamar ya dago ido ya kalle ta sosai, ta yi mishi kyau cikin shigarta ta koyaushe, wato atamfa ɗinkin doguwar riga mai bin jiki. Ajiye tire ɗin ta a gefe, ta duka har ƙasa ta ce, "Ina kwana yaya?" Kallon ta ya ga kanta a ƙasa. A ƙasa tana wasa da hannunta, hakan ya saka shi ya ce, "Lafiya, ya jikinka?" Maimakon ya bata amsa sai ya mata banza. Sai daga baya kuma ya ce, "Me ya kawo ki?" Jin abin da ya ce saka a idon ta ya kawo ruwa, ta dago ta ce, "Abinci na kawo maka." Kallon ta ya kalla abincin. "Ɗauki abinki, bana ci." Sai hawaye suka fara sauka akan kuncin ta ce, "Amma ya baka ci abincin ba fa, kuma yanzu kana da ulcer." Idon sai ya jefa cikin nata, hakan ya saka ta saurin sauke nata kasa ya ce, "Kin damu da lafiya ta ne?" Dago kai ta yi ta kalle shi ta ce, "Ya na damu mana." Taɓe baki ya ce, "Na dai ce miki ki ɗauke ki fita da shi, bana ci." Sai kawai ta fashe da kuka ta zube a wajen tana faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, na san ni laifi, amma ka yafe mu, wallahi ka sayi wa Musin magana ne a jiya, amma a zuciyata ni kaina na san ba daidai ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min, kar abin ya min yawa, ga zunubi ga fushinka." Rantsa idon sa ya jin yadda kukanta yake kai masa ziyara zuciyarsa, ya buɗe idon sa ya ce, "Saboda san da kike mashi shine ya hana ki mashi magana har ya riƙe miki hannu ko?" Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa har ya kuma cewa, "Tambayar ki nake." Nan ma shiru babu amsa. Sai kanta da ta sake yin ƙasa da shi tana kuka, ya ci gaba da faɗin, "Jannat, na lura ba kya ƙaunar gani na ina numfashi a duniyar nan. Burin ki kiga kin kashe ni sannan hankalinki zai kwanta." Da sauri ta dago ta kalle shi, ya daga mata kai ya ce, "Haka ne mana Jannat, da irin wannan halayen da kike nuna gwara ki fito fili ki kashe ni. In kika ci gaba da haka na tabbata wata rana zaki shigo ɗakin nan ki ga gawata, na bar miki duniyar." Girgiza kai take, hawaye na zuba, ta saka hannu ta toshe bakin ta har ya kai ƙarshen kafin ta cire hannunta ta ce, "Ka yi haƙuri ya, ka daina faɗar haka dan Allah." Miƙewa ya daga inda take zaune don ganin ta kusa da shi ido cikin ido zai yi saurin karyar masa zuciyarsa. Ya koma nesa da ita ya ce, "Na san kina son Musin har yanzu kuma shi kike burin aura ba ni ba. Amma hakan ba shine yake nufin zaki dinga ɗaukar wayarsa ba ko? Zai dinga zuwa har cikin gidan nan ki saurare shi. Duk da na ce ki ci gaba da kallo na matsayin yayanki, ba haka yana nufin ni ba mijinki ba ne. Ki sani ni mijinki ne har yanzu, ke kuma matata ce, a ƙarƙashin iko na kike. Na haka ba zan ɗauki irin wannan shashancin ba wallahi. Na ce ki bani lokaci zan san abin da zan yi, a gaban ki na tafi wajen Abba da safe akan maganar duk dan na nemo miki farin cikin ki, amma sai na zo na tarar da abin da ya barazana ga rayuwata gabaki ɗaya. Ko da a ce ba ni ne mijinki ba, ai ke kin san daidai, kin san kina da aure. Sauraron wani ba mijinki ba da sunan soyayya haram ne a gare ki, amma kika aikata saboda zallar ƙiyayyar da kike min. Ban tabbatar kin tsane ni ba kya sona ba sai a jiya Jannat. Anan na tabbatar ni din ko matsayin yaya babu a wajenki. Na rasa wannan. Kukanta ne ya ƙaru sosai, tana kuma nadamar abin da ta aikata, ta ce, "Wallahi ba ni ce na ce ya zo ba, kawai ganin sa ne, amma wallahi ban san a inda ya samu adres ɗin gidan nan ba." "Amma da ya zo aikin saurare shi har ya riƙe miki hannu ko? Me yasa da ya zo baki masa jan ido kin ce ya bar miki gida ba? In kika yi mishi haka ko bai fita ba zai tsorata, zai san kin san abin da kike yi. In bai tafi ba ki dawo ɗaki ki kulle kanki, ki ɗauki waya ki kira ni. Duka me yasa baki haka ba? Saboda ke ma kina son ganin sa, shi yasa duka kika kasa wannan. Har na zo na same ku. Yanzu da shedan ya gifta a tsakaninku, me kike tunanin zai faru? Sai an aikata a zo ana da na sani a ce sharrin shedan ne, bayan kuma kina sane kin san ai ba muharramin ki ba ne." Ya karasa faɗa a wale yana haki kamar yayi gudu saboda bacin rai. Kuka take sosai ta kasa ce mashi komai, ganin hakan ya saka shi ya ci gaba da faɗin, Ke matata ce, duk da wataƙila zaman ba mai ɗaurewa ba ne, tunda ba kya son zama da ni a cikin zuciyarki. Ba zan tilasta ki ba, kin sani abin da kike so shine nake so, Jannat. Kuma farin cikin ki shine na. Ba zan lamunci waya da Muhsin ko zuwa gidan nan ba, ko haɗuwa da shi a wani waje ba. Da aure na akan ki. Ina kishin hakan, ki bari sai lokacin da nace ki bani zuwa lokacin da yayi. Ba in babu ko in ma mun rabun shikenan, sai mu ci gaba da mutunci na 'yan uwantaka kamar dai yanda muke yi. Yanzu kuwa na haranta miki magana da Muhsin ko a waya ko a zahiri, in dai da gaske ba kya so na mutu, to ki kiyaye wannan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.